Sannan wani ya ce, menene hukuncin yin adashi a musulunci? Eh, yin adashi ya halatta, a hanya ce ta taimaka mu juna, a hanya ce ta taimakekeniya da juna. Waɗansu sun ɗauke shi cewa babin aqridni a aqridka, ka bani bashi kai ma in baka bashi, wanda nau'i ne na bashi wanda ya janyo ma mutum amfani. To amma amfanin da ake hanawa a cikin bashi shine bashin amfanin da ya zamanto ya taƙaita ga mai bayar da bashin. Amma in ya zamanto da mai bayar da bashin da mai karɓar bashin duk za su amfana, to shari'a ba ta zo da hana amfanuwa ga dukkan ɓangarorin mu'amala ba. Don haka yin adashi babu laifi a cikinsa. Sai dai akwai abubuwa waɗanda suke faruwa na yin adashi ɗin, kamar a wani kuɗi da ake bama a ya sunanta karan dashi. Idan aikin da take yi sananne ne, tana yin aiki fiye da ita kanta ta bayar, aiki ne take yi na recording da rubutu da bi da telefon tana tuna musu, ya halatta ta ci wannan. Eh, to in wannan ne take ya halatta. Amma in aikin da take yi, in ba wani aiki take yi ba, kawai da watakila ita ce ta tattaro jama'a ake wannan dashin kuma take neman kuɗi a wajensu, to wannan.